To nau'in zunubi ma akwai nau'in laifukan da suke haifar da irin waɗannan cututtukan na coronavirus.
Cututtuka.
Kuma duk ta irin wajihin da muka ɗauka, in mun ɗauke shi a matsayin kawai ya faru ne ba tare da wani sababi ba, to shikenan. In ma dai muna ganin sababin ɗan wani ɗan adam ne, wanne ta dalilin wani abu ne wannan virus ɗin aka haɗa shi ya faru, to dai ai za mu samu laifinmu ne ya aiwatar da wannan abun har aka farar da ainihin abu. Saboda haka shawara ta a wannan wajen, ba mu da wata hanya wacce ta mu ce mu koma zuwa ga Allah. Koma mu zuwa ga Allah shine mu koma wa Ubangiji da tuba zuwa gare shi da kuma rungumar biyayya gare shi da ainihin tawassuli da manzon Allah alaihi salatu wasalam da rungumar ƴaƴayen gidan annabi, wanda su ne in an je musu Allah Tabaraka wa ta'ala yana ɗage bala'i daga ban ƙasa. Kuma a yi ta kamun ƙafa da bayan Allah na gari salihai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ayyuka kyawawa.
Shi yanzu wannan magana ta ko addu'a ta imami da ka faɗa, wato sai ta ba da ƙayi kamar a jiya ya yi ta kenan ko a shekaran jiya ya yi ta. Saboda misali a cikin abubuwan da aka faɗa duk kusan za mu ga muna cikin su tsamo tsamo.
Sosai da gaske.
Kamar rikicewar da al'ummar ta yi, addu'o'in ba a karɓa. Shugabannin suna ganin talakawan ba su kyauta ba, talakawan suna ganin shugabannin ba su kyauta ba. Masu shi suna ga marasa shi ba su dage ba, marasa shi suna ga masu shi ba sa taimakon su. Wato kamar jiya imami yake wannan maganar kenan ko shekaran jiya. Wanda wato yana nuna kamar girma ko irin gaibiya wato da falaloli da Allah ya ba su, suke iya hangen farkon duniya zuwa ƙarshen ta, kuma suke iya ajiye abin da in halitta ta bi daga farkon duniya zuwa ƙarshe za ta amfana da shi da mamorarta a cikinsa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kamar haka na fahimta, kamar saboda addu'a in aka bisa kamar jiya imami ya yi ta.
Ƙwarai da gaske. Su Ahlul Baiti ai su ne wato dukkanin wani hanyoyin da ake bi a kusanci Ubangiji, to a gidan annabi Allah ya tarar da wannan hanyoyi ɗin, kuma 'ya'yan gidan annabi Allah ya bai wannan masaniya. Domin abin da yake tattare a wajen Ahlul Baiti na tun daga bi'isar manzon Allah har zuwa tashin duniya, suna da ilimin abin da yake tafe a ciki. Domin shi ne abin da suke da shi na Kitabul Jafri da kuma mushafin na Fatima, amincin Allah ya tabbata gare ta. Wannan mushafi na Sayyida Fatima Zahra shine imla'in manzon Allah ne gare ta na abubuwan da za su faru na hawadisu, wanda da shi ne jigon abin da Ahlul Bait suka yi shiru akan wasu abubuwa da yawa saboda sanin abin da yake cikin wannan littafi, saboda kaman guyubat ne. Sun san wane zai yi kaza, wane zai yi mulki, wane zai yi kaza. Daga irin haka ne annabi alaihi salatu wasalam ya sirranta musu da wannan sirri na kasancewa suna sanin irin wannan abubuwa. Tunda ai kaga in ban da haka taya annabi alaihi salatu wasalam ya san cewa Ammar taqtuluhu fi'atun bagiya, har annabi ya faɗi ƙarshen abin da zai sha a duniya. Ai kaga daga irin wannan ilimin da annabi yake da shi, to kuma ya sirranta musu tun kafin tafiyarsa. Misali hatta ita kanta Sayyida ai ya ilmantar da ita da irin wannan ilimin na ghaibu. Lokacin da annabi ya kirawo ta yayi munajati da ita ta yi kuka, ya sanar da ita cewa a wannan shekara zai bar duniya. Sannan kuma ga kuma yi munajati da ita ya gaya mata cewa ita ce farkon wacce za ta bi shi. Kaga wannan ilimi da Sayyida ta sani ta hanyar manzon Allah, ilimin gaibu ne amma ta san shi ne ta hanyar manzon Allah. To akwai irin waɗannan abubuwan kuma da ba mu sani ba wanda annabi ya sanar da ita. Ta yi tara ne shine ita da shi.
Ita da shi ne wannan ba wannan ba.
Wannan shine abin da muke kira mushaf Fatima, amincin Allah ya tabbata gare ta. Mushafin Fatima ba abin da yake ciki sai wannan. Wasu ne suke wato ba su fahimci abin suke cewa wani mushaf ana nufin Qur'ani ba, musu ba kamar suhufu Ibrahim wa Musa da ake faɗa. Suhufu takaddu ne wanda ke imla'in manzon Allah ne a cikin alaihi salatu wassalam zuwa ga Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata. Saboda haka gaskiya Ahlul Bait a gunsu hallin dukkanin al'amura yake, kuma batan da muka samu kanmu hatta wannan abin da Allah ya nuna mana a karara cewa mun bar annabin mu, ai kaga in ka duba ai barin addinin manzon Allah ne har a samu wanda zai iya ikirarin wato ya fake da wani wali ya afka kan manzon Allah.
Afka.
Ai kaga karar cewa an sauka da kan addini ne, ba akan addinin annabi Muhammad ake ba. Eh, ƙwarai da gaske. Insha Allah.
Shi wannan maganganu kamar akwai magana da hadisin shugaba da yake faɗa al-ulama'u warasatul anbiya. A jawabanka sai ke nuna wato banda wirasa wacce ana wirasa ta albarka annabi kenan, ko kamar a wirasa na wani Ilimi na tsinkayen gaibiya ko wani abu. Saboda wannan addu'a ɗin da maganganun da ka faɗa yanzu kamar na ita Sayyida Zahra alaiha salam, na wasu abubuwa da kamar wirasa gadar su ta yi a wajen mahaifinta kenan.
Eh, wannan haka yake, domin abin da yasa nake ce maka haka yake, Ahlul Bait ai su suke da wato gadon annabi.
Na'am.
Domin idan ka duba a cikin Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida, Shehu Tijjani ya ce ahlul baitin nubuwati aula bil irsin nabi min gairi. Su Ahlul Bait su ne ya fi cancanta dama su gaji annabi daga wanda ba su ba.
Na'am.
Su ne wani zai iya gadon manzon Allah na wani ilimin annabi da makamantansu, amma su Ahlul Bait su ne a gaba, su ne suka fi cancanta, kuma dama su suke da wannan gado ne.
Ya kamata cancanta da su
Saboda kaga ai in ka duba wancan hadisin na cewa khuliqu min tinati wa rizqu fahmi wa ilmi, to ai kaga za ka ga wirasa ce wannan, tunda an halicce su daga yumbun manzon Allah ne, irin abin da Allah ya halicce daga ragowar abin da ya halicce manzon Allah, daga su aka kera aka halicce Ahlul Bait. Ana ka samu cewa Allah tabaraka ya ba su ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa su ba irin ta sauran dan adam bace. Shi manzon Allah shine basharul la kal bashar bal huwa kal yaqut bainal hajar. To saboda haka su ma Ahlul Bait suke ƙwarai da gaske.
To Allah saka da alkhairi. To sai tambaya ta ina ga za ta zama kamar ta ƙarshe, kamar nasiha da ya kamata a yi ga matasa da kuma masu sakin baki ko sakin harshe ga janabin manzo Allah, ga janabin Allah, ga janabin 'ya'yan ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nasiha da ya kamata a yi da jan kunne kuma na gargaɗi, tun daga yanzu corona ta taso daga gabashin duniya zuwa yammaci, daga kudanci zuwa arewaci, babu wanda hankalinsa yake a kwance. To ko irin jan hankali da gargaɗi da ya kamata mutanen da ya kamata su fuskanci manzo Allah, su fuskanci 'ya'yan ɗakin manzo Allah, su kuma ƙara kiyayar afkawa kusa da shingen da Allah ya saka a tsakani, kamar wanne kira za a yi?
Kira na zai koma kan shugabanni ne, ba zan yi shi akan afradul umma ba. Malamai, muƙaddamai na ɗariƙa da shehunan ɗariƙa, musamman ɗariƙar Tijjaniya, suna da ya inganta a cikin wato littattafai kamar su Jawahirul Ma'ani, irin su Ifada da sauran littattafan ɗariƙa wanda ba zan iya ƙididdige su ba. Akan annamima, Shehu Tijjani ya ɗaga izinin ɗariƙarsa daga hannun wani daga cikin muridai, ya raba shi da ɗariƙa, ya ɗaga masa izini akan namima kawai, ya ɗauki annamimanci yana yawo da shi tsakanin ainihin almajiran Shehu Tijjani. Saboda haka Shehu Tijjani akan wannan ya ɗaga masa izini. Me zai hana muƙaddamai su ɗaga izinin yin azkarun tarbiyyah a cikin ɗariƙar Tijjaniya da dukkanin wanda yake aikata irin wannan, da kuma raba matasa da yin tarbiyya gabaki ɗaya, domin ba ta da wani amfani a yanzu a ce ana yin azkarun tarbiyyah, ana fakewa da wannan azkarun tarbiyyah ana zagin annabi. Ɗariƙa kanta in ya zamanto za a yi ɗariƙa ne don a zagi annabi, ɗariƙa ba ta da amfani. Ce inna wurdina haza la min al-ikhtiyar, ba wai farilla ba ne yin ɗariƙa ita akanta. Dukkan mutumin da ya je wa Allah bai taɓa yin ɗariƙa ba, matuƙar ya kiyaye dokokin Ubangiji wanda addinin musulunci ya ɗora, ya yi imani da abin da yake shika-shikan musuluncin nan wanda aka ajiye, ya yi imani da risalar manzon Allah, ya yi sallah kamar yadda Ubangiji ya umarce shi, bai daɗa ba bai raga ba, zai shiga aljanna. Haka annabi ya tabbata. Saboda haka ita ɗariƙa ya kamata mu gaya wa kanmu da kanmu gaskiyar magana cewa ɗariƙa tana cikin babin nawafilil khairi ne. Yayin da ɗan adam ya gama daidaituwa akan abin da Allah ya ɗora masa na farilla, ya ga yana neman ƙarin lada kuma da neman kusanci da Allah, to shine zai koma ya nemi yin yayi ɗariƙa. Yana neman kusanci da Allah ƙari. Amma idan mutum ya ga bashi da buƙatar wannan ƙarin, ba lallai ya ɗariƙa ba, kuma zai gama da Allah lafiya. Babu wani shaida ya zo ce to me yasa muka mai da ɗariƙan nan a yau muka mai da ita kaman wani abu take daban ba daga cikin musulunci ba? Sai mu ajiye mata dokoki da sharɗai nata daban, mu dinga ganin duk wanda baya cikin wannan da'irar shi kaman ba musulmi ba ne, ba zai gama da Allah lafiya ba, ko mu dinga ganin muna da wani fifiko akan shi. Da wani dalili ne? Da tsarkake kawunan mu haka ba mu san komai ba sai kanmu.
To garin wannan hanyar ce da muka bi yanzu muka koma garin neman wannan falale-falalen ne muka dinga tsarkewa, muna tsallakewa, muna tsallakewa har muka tafi ga wannan wajen. Sadaka nasiha ta a yau, wannan kiran ba ni na fara yansa ba ne kadai. Allah ji kan malam Sama'ila Halifa, Halifa Shoman Janna yan mota zangon bare bare. Tun yana raye muna matasa, muna yara, mun ga irin yadda ya dinga gwagwarmaya akan irin harkokin nan na askar tun kafin yara abu ya lalace irin. Shehunai a cikin ɗariƙa na gaskiya nawa ne? Shehu Ibrahim Sale wace irin magana ce bai yi ba akan a datse samari ga barin daga a ɗaga musu izini ga barin yin askarar tarbiyyati ta irin wannan sigogi da ake yi. Tarbiyatul azkar in ya zamanto ba za ka kusanci Ubangiji ba, ba za ka yi azkaran da za su kusanta kai zuwa ga Allah da Annabi, za su wanke maka zuciya ba, ba za ka gane Ubangijinka shine yake, ba za ka kashe zuciyarka ta mutu, ka kashe nafsunka ba, ka daina zamantowa mutum mai nafsun san ranka ya mutu, ya zamanto kai bawa ne kai a maqamul ubudiyya na Ubangiji. To wani me azkar zai koya ma wanda ya wuce haka? In ya zamanto azkarin ba wannan abin zai koya maka ba, zai nuna ma kai Allah ne, wancan Allah ne, wani Allah ne, wancan a cikin kwana 7 ka zama Allah, wani ya zama Allah, wancan ya zama Allah. An haɗa ka da wasu lazimin muka na shashanci da renin hankali. An zauna ana sa maka zaurance, wai akwai wani mutum da zai zauna ya maka imtihani, ga shi mai imtihanin yana ga kuma kai wanda ake imtihanin, kuma a daidai wannan lokacin ake sanar da kai cewa kai Allah ne, wancan Allah ne, wancan Allah ne. Wa zo da wannan tsarin? Tuntuni muƙaddamai na kirki, hatta shi wa ɗan rubuci bai yi shu da bakinsa ba cikin yadda za a yi, amma sai a dinga ganin su wai kamar su wai sun fi ƙarfi a ɓangaren shari'a. Haka za a dinga yi musu da magana. Yanzu wa'annan shehunan zama kalla mu ce wai sun fi ƙarfi a ɓangaren shari'a, kai rabu da shi da Allah. Wa'annan wanda su ne suka san menene ɗariƙar Tijjaniya, ba mu zauna mun duba tsufansu da farfarsu a cikin wannan da hidimar da suka yi wannan addinin ba, mu ɗauki maganganun su. Ma Sama'ila Halifa ba irin maganganun da ba mu ji a zamanin mu an ba ta shi akan irin da ya ki sakewa da irin wannan janibin. Saboda ka kira ga shugabanni shine ya kamata a ɗage izini ga barin yin askaru, domin ba wata hanya da duk maganar da ake bi cewa ba mu ba ne, ba 'yan kaza, mu ba ɓangaren, duk wannan wata magana ce. Ai waɗanda suke waɗannan abubuwa ɗin da sunan azkaru tarbiyyar suke yi, ba wanda zai taɓa yin wannan magana ba tare da yana da ilimin azkaru ba. Wannan kuma duk wanda ya ji na zai ji da adalci, ya san abin da nake faɗa. Duk wanda ya saurari magana ta da adalci ya san me nake faɗa, ya san da wani yare nake magana. Ba wani wanda wa wani yaro, wani matashi da zai iya yin wannan abin ba tare da jin cewa shi ya wasala ba. Wasala ya yi samu haka, ya san haka daga indin wasala ne. Yau an zo an ce za a gano Allah a cikin kwana 7 ko kwana 14. Za ka karanta la ilaha illallah wal awwal al akhir zahir al batin, za ka gane Allah shikenan. Za ka karanta salatul fati 500, za ka gane Allah. Za ka karanta mu'awwali, za ka gane Allah. Ta wannan hanyoyin da wannan irin zaurancen, wannan shirin wasan Hausa, haka za a gane Allah a haka? Wannan ƙarya ne, babu shi a cikin tsarin ɗariƙa, bai kuma inganta ba zuwa ga Shehu Tijjani. Saboda sai dai a nemo hanyar da aka ƙirƙiri wannan abu. Kuma ya kamata a koma kiran waɗannan muƙaddamai dattijai na cikin Tijjaniya, a koma kan koyarwarsu. Maulana Sharif Ibrahim Sale, Maulana Malam Sama'ila Khalifa, duk da makamantan suna da yawa wanda suka tsare hannayensu ga barin irin wannan abu. Ka taɓa ji yanzu an je gidan Shehu Malam Ɗahiru Bauchi an je ana ta irin wannan abubuwa? Banda ilimai da koyarwa ta Alƙur'ani me yake? Almajirai, ka duba almajiransa ka kalla ka gani. Ba za ka taɓa samun irin wannan wato shashancin a cikin da'irar Shehu Malam Ɗahiru Bauchi ba. Ba ka taɓa samun wannan abu. Kuma babu sanda za a ji wannan sai ka ji muryarsa. Ba tun yau yake magana ba. Tun waɗanda suke irin wannan abubuwan na farko, ba random Shehu Malam Ɗahiru Bauchi ya taɓa ɗaga musu ƙafa. Saboda haka ya kamata ƴan uwa mu tsaya mu yi wa kanmu karatun ta nutsu.
Allah ya saka da alkhairi.